Assalamu alaikum masu sauraro.
Har Sarki Imsan ya buɗe baki zai ce wani abu, sai Aisar ya tar numfashinsa ya ce, "Ya kai wannan sarki, kai sani cewa muna da tabbacin cewa tun kafin mu iso nan ka sami labarinmu. Don haka babu buƙatar mu sake gabatar da kanmu a gare ka. Abin da nake so na sanar da kai shine, ni ma abocin addinin Musulunci ne, kuma addinina shine addinin gaskiya. Na sani cewa abu ne mawuyaci ku duka nan ku yi imani da bayanina, to amma da sannu za ku gaskata zancena. A yau zan sanar da ku wani sirri wanda ba ku taɓa saninsa, wanda ya shafi rayuwarku. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa wannan gunki da kuke bautawa a wannan ƙasar mai suna Zaratu, wani aljini ne yake shiga jikin gunkin yana mu'amala da sunansa Gubuzul Barmas. Shekara da shekaru ka yi imani da wannan aljini, ka ba shi amanarka, amma ba ka san cewa ha'intarka yake ba. Wannan matar taka Lucera, tun kafin ka fara sonta aljani Gubuzul Barmas ne ya kamu da tsananin ƙaunarta kuma ya shiga jikinta, don haka ba zai taɓa bari wani ɗan namiji ya kwanta da ita ba. Ina tabbatar maka da cewa duk sa'ad da ka kusanci Lucera, sai aljani Gubuzul Barmas ya ɗauke ta ya kawo maka wata aljana baiwarsa a maimakonta ka tara da ita. Bisa wannan dalili ne ka kasa samun haihuwa da Gimbiya Lucera tsawon shekarun aurenka da ita. Abu na biyu, ina so ka sani cewa asirin da aka yi wa Lucera ta soka fiye da kowa a duniya yanzu na karya shi. Don haka babu wanda take so face Sarki Imsan. Gashi zaune a gabanka, domin shi ne masoyinta na gaskiya, kuma na farko wanda ta so shi bil haƙƙi. Har abada ba za ka taɓa samun haihuwa ba tare da Gimbiya Lucera muddin aljani Gubuzul Barmas na raye a doron ƙasa. A halin yanzu ni kaɗai ne zan iya raba Gimbiya Lucera da aljani Gubuzul Barmas, amma ba zan yi hakan ba face bisa sharaɗi guda. Sharaɗin ko shine dole ne ku biyu, kai da Sarki Imsan, ku raka ni zuwa inda sarkin bokayen duniya ya ɓoye ‘'yar uwata Zahirat. Ku taimaka min na karɓo ‘'yar uwata tawa daga hannunsa. A cikin wannan tafiyan ne zan bambance wanda ya fi ƙaunar Gimbiya Lucera a tsakaninku, wato wanda zai iya sai da rayuwarsa domin ta. Ga duk wanda ya yi hakan a cikinku, matuƙar bai rasa rayuwarsa ba, shine wanda ya cancanta ya mallake ta. Ya kwana sarki, mun baka lokaci daga yau zuwa gobe ka yi shawara bisa wannan al'amari. Amma ka sani cewa ko ka yarda ko baka yarda ba, wannan tafiya tare da matarka Lucera za mu yi ta. Idan kuma kana ganin za ka iya hana mu tafiya da ita da ƙarfin takobi, to ga fili ga mai doki. Da wannan furuci nake maka sallama. Idan ka ga dama ka sa a bamu sauƙi, idan baka ga dama ba ka ƙyale mu, ko a ƙofar gari za mu iya kwana, da safe mu ji shawarar da ka yanke. Ga matar kana za mu bar ta a tare da kai, amma ta kwana ne gobe da safe za ka ba mu ita mu tafi. Kurji wannan batu sai hankalin Gimbiya Lucera ya dugunzuma, ta miƙe zumbur ta kira Aisar gefe ɗaya yadda babu mai jin maganarsu. Ta dube shi a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce, "Ya kai wannan jarumi, akan wani dalili za ka bar ni a hannun wannan mutum? Kai sani cewa a halin yanzu na tsane shi kamar yadda na tsani mutuwata, kuma ina tsoronsa kamar yadda ɓera ke tsoron mutuwa, musamman idan na tuna da batun aljani Gubuzul Barmas. Musamman idan na tuna da batun aljani Gubuzul Barmas, gani nake idan ina rabuwa da ku zai bayyana a gare ni." Sa da Lucera ta zo nan a zancenta, sai jarumi Aisar ya yi murmushi a gare ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, da izinin Ubangiji na ko Sarki Kushi Almannaf ko aljani Gubuzul Barmas, babu wanda ya isa raɓe ki bisa taimakon da zan baki yanzu. Amma ba ki tabbatar kin yi imani da abin da na dogara da shi a zuciyarki." Bisa mamaki sai Aisar ya ga Lucera ta yi murmushi a gare shi, sannan ta ce, "Ya ƙauna jarumi, kai sani cewa tun daga lokacin da na ga gumurzun da kai da aljani Gubuzul Barmas a fadar Sarki Imsan, na fahimci cewa abin dogaronka ya fi dukkan sauran ababen dogaro ƙarfi, domin ka yi bajinta da abin al'ajabi wanda ko a labari ban taɓa jin kamar sa ba. Tun a sannan na ji na sami gamsuwa da addininka, don haka a ko yanzu a shirye nake na karɓi wannan addini naka." Ko da ji wannan batu sai Aisar ya cika da tsananin farin ciki, nan take ya biya mata kalmar shahada ta maimaita ba tare da kowa ya ji ba. Sannan kuma sai ya biya mata wata gajeriyar addu'a, ya ce idan ta shiga ɗakin barcinta ta karanta ta shafe dukkan jikinta. In dai ta yi haka babu wanda ya isa ya raɓe ta.
Ko da gama wannan jawabi sai Lusaira ta kira Larhiza suka fice daga cikin fadar. Shi ko Sarki Kushubul Manaf tun sa'ad da Aisar ya gama yi masa jawabi sai ƙwaƙwalwarsa ta shiga aikin tunani da wasu wasi akan aljani Gaburul Barmas. Ya ce a ransa, hakika biri ya yi kama da mutum. Tun da ya aure Gimbiya Lusaira, duk sa'ad da ya shiga turakarta idan zai kwanta da ita yakan ji rashin nutsuwa a jikinsa. Yana cikin wannan tunani ne Aisar ya katse shi ce, ya shugabana, kai muke jira, mu tafi ko mu tsaya? Sarki Kushubul Manaf ya kwala wani bawansa kira ya ce da shi, maza ya je kai su Aisar da Sarki Imsal zuwa masauki na musamman wanda aka tanada saboda manyan baƙi irinsu. Ba tare da wata gardama ba kuwa bawan ya wuce gaba, su Aisar suka bi shi a baya suka fice daga cikin fadar. Sada aka bar Sarki Kushubul Manaf shi kaɗai ƙwal a cikin fadar sai ya shiga sabon tunani. Hakika ina ƙaunar Lusaira fiye da komai na rayuwata, akan haka ne ma nasa aka tsafance zuciyarta ta so ni fiye da komai. Amma yanzu gashi a dare ɗaya na fahimci cewa ta yi watsi da ni tamkar ma bata taɓa sona ba a rayuwarta. Ni babban abin takaicin ma shi ne duk tsawon zamana da ita a matsayin matata ban taɓa sanin ta ɗaya mace ba, da aljana nake kwance a matsayin ta. Hakika gunki Zaratu ya ci amanata, ya cutar da ina matsayin bawansa, yana matsayin ubangijina. Yanzu ina amfanin bauta da biyayyar da na daɗe ina yi masa tsawon shekara da shekaru. Tabbas iyayena da kakannina sun yi babban kuskure da suka zaɓi Zaratu a matsayin ubangijinsu, domin duk ubangijin ƙwarai ba zai cutar da bawansa ko ya yance shi ba. Ko da Sarki Kushubul Manaf ya zo nan a zancensa sai idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa. Nan take ya yanke shawarar abin da ya kamata yi. Lokacin da Gimbiya Lusaira ta shiga cikin turakarta ta kwanta ta yi bacci, sai ta karanta wannan addu'a wadda Aisar ya bata, sannan ta shafe dukkan jikinta ta kwanta. Ai kuwa kwanciyar take da wuya sai barci ya ɗauke ta, barci mai nauyi kuwa. Faruwar kan ke da wuya sai ga aljani Gabuzul Barmas ya bayyana a ƙofar turakar. Kawai sai ya ratsa ta cikin bango ya shige cikin turakar ya nufi kan gadon Lusaira kai tsaye. Ko da isa dab da ita ya yunƙura da nufin ya shiga jikinta sai ji wani irin hucin zafi na wuta na laso jikinsa. Ba shiri ya ja da baya a tsorace yana mai matuƙar mamakin sauyin al'amari. Kawai sai ya karanta waɗansu da daban tsafi ya sake tasan mata. Take ya ƙara jin wani matsanancin zafi tamkar zai narke, wato zafin ma ya nanka wanda ya ji da farko. Dole ya sake ja da baya. Sai da ya jarraba shiga jikin nata sau 70 amma abu ya gagara. Bisa dole ya haƙura ya fice daga cikin turakar ya kama gabansa. Sarki Kushubul Manaf na kwance a kan gado cikin turakarsa ya kasa bacci yana ta tunani. Sai kawai ya ga wani shirgegen aljini mai kwarjini da ban tsoro ya bayyana a gabansa yana mai kwala dariyar mugunta mai kama da saukar aradu. Abin da ya ɗorewa Sarki Kushubul Manaf kai shi ne gashi dariyar ta cika gidan sarautar gaba ɗaya, amma kuma shi kaɗai yake jin ta kawai. A rayuwar Sarki Kushubul Manaf bai san wani tsoro ba, kuma tun yana yaro ƙarami ya taso da jaruntaka, juriya da kaifiya. Ba tare da ya firgita ba ya ƙura wa aljanin idanu kawai. Ko daga nan haka sai aljanin ya daka masa tsawa ya ce, ya kai wannan sarki, shin ba za ka yi sujjada a gare ni ba kamar yadda ka saba yi mini duk sa'ad da ka shiga ɗakin bautata? Yanda Sarki Kushubul Manaf ya ji muryar wannan aljani sai ya shaida ta, sai ya bushe da dariya, sannan ya murtuke fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa ce. Akan wani dalili zan yi sujjada ga Ubangiji na wanda ya kasa hana maƙiyana raba ni da masoyiyata? Ya kai ga Bubu Barmas, kai sani cewa asirin ka tono, domin yanzu na gane cewa kai ne kake shiga jikin gunki Zaratu kana yaudarar mu a matsayin Ubangijinmu. To daga yau na daina biyayya a gare ka, in ka so ka kashe ni yanzu take. Ko da ji wannan batu sai aljani Gabuzul Barmas ya bushe da mahaukaciyar dariya. A lokaci guda kuma ya tsoke bakinsa ya daka wa Sarki Kushubul Manaf tsawa ya ce, ya kai wannan matsaskancin sarki, ya sani cewa kashe ka yanzu ba shi da wata fa'ida a gare ni, domin kai ne kaɗai makamin da ya rage mini wanda zan iya amfani da shi kawai na kawar da abokan gaba. Tabbas ba kai ƙarya ba, na yaudari iyayenku da kakanninku kuma na yaudare ku tsawon shekaru da suka gabata. Asiri na bai taɓa tonuwa ba sai a wannan rikitaccen zamanin. Ina tabbatar maka da cewa zan ci gaba da yaudarar ku har abada, domin ba zan taɓa bari wannan birni ya suɓuce wa zuri'ata ba. Tun da ni ma gadonsa ne a wajen ubana. Zan shiga jikinka domin a yi wannan tafiya ta gobe tare da ni.
Sai bayan an gama shan dukkan wahalar tafiyar tare da ni, sannan na ha'inci abokan tafiyar. Duk na halaka ku kuma na ɗauke nasara da ita Zahirat, wato ‘yar uwar Jarumi Aisar da za a tafi nema. Na sani cewa ba wani wuri za a tafi ba face gidan sarkin bokan duniya Bazzaga Ibn Falsazu. To ka sani cewa karo da boka Bazzaga ba wasa ba ne. Daidai yake da cinikin ajali a faifai. Ko da yake bincike ya nuna min cewa Jarumi Aisar zai iya shiga cikin gidan boka Bazzaga. To amma fa ba shigar ba, fitowar a nan gizo ke saƙa. Ko da gama faɗin haka, sai aljani ga Buzulbarmas ya ci gaba da ƙyalƙyala dariyar mugunta. Kuma ya rufe sarki Kushigul Manaf da nufin ya shiga jikinsa. Cikin tsananin fushi sarki Kushigul Manaf ya zara takwabinsa ya fara kai wa aljani ga Bazulbarmas sara. Amma sai takwabin ta riƙa shiga da fita a jikinsa tamkar yana ratsa haske ba gangar jiki ba. Al'amarin dudugun zuma hankalin sarki Kushigul Manaf kenan, ya tabbatar da cewa ba shi da sauran kataɓus. Ba zato ba tsammani sai ji an fisge takwabin daga hannunsa an yi jifa da ita. Kafin ya yi wani yunƙuri, tuna aljani ga Muzulbarmas ya zama haske ya shige cikin jikinsa. Kawai sai ya ji wata irin kasala ta shige shi. Nan take ya sulale ƙasa ya ɗingire da bacci.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.